'Yan uwa masu albarka, wannan dare da muke ciki shine daren 27, wanda ake kyautata tsammanin cewa shine daren Lailatul Qadr, wanda hakan ya samo asali tun daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo bayansu, irin yadda su Ubay ibn Ka'ab, yadda Allah ta tabbata a gare shi, yake rantsuwa da Allah, rantsuwa wadda babu togaciya, cewa daren Lailatul Qadr yana nan a cikin dare na 27. Haka da yawa daga cikin sahabbai suna da wannan ra'ayi. Saboda haka mahirin jayen zaton da mutane suke karkata zuwa ga cewa daren 27 ne, to wannan abu ne wanda yana da tushe, yana da asali. Sannan 'yan uwa, akwai riwaya daga Abdullahi ibn Abbas, yadda Allah tabbata a gare shi, lokacin da Umar bin al-Khattab ya yi wa sahabbai tambaya akan daren Lailatul Qadr, suka ba da amsoshinsu daban-daban. Abdullahi bin Abbas ya ce shi yana kyautata zaton daren Lailatul Qadr. Wata riwaya ya ce shi ya ma san daren. Umar bin al-Khattab ya ce aka yi kasan shi? Ya ce daren nan yana nan ko dai 27 ko kuma ana sauran kwana 7 Ramadani ya ƙare. Ya ce domin ya yi nazari ya ga Allah subhanahu wa ta'ala yana son bakwai cikin tsarin shi, kuma yana hihita bakwai bakwai. Da Allah ya halicci sammai, sai ya halicci sammai guda bakwai. Da ya halicci ƙasai, ya halicci ƙasai guda guda bakwai. Da Allah ta'ala ya halicci kwanukan sati, sai ya halicci kwana bakwai. Da Allah ya halicci ɗan adam, sai ya halicci ɗan adam akan tsari bakwai, wanda Suratul Mu'minuna ta faɗi, laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, har zuwa inda Allah ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, akan tsari bakwai. Ya sanya abincin ɗan adam akan matakai bakwai, falyanzur al insanu ila ta'amihi anna sababna al ma'a sabba, har zuwa inda Allah ta'ala ya ce mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah ta'ala ya sanya ɗan adam yana sujada ne akan gabbai guda nawa? Gabbai guda bakwai. Idan mutum ya je hajji ko umara zai yi ɗawafi, kewaye nawa ake yi maɗakin Ka'aba? Kewaye bakwai. Sannan idan za a yi jiha, wadda muke ce ma jiha shedan, dutsi nawa ake son ka ɗauka ka jiha da shi? Dutsi bakwai. Sannan cikin Alƙur'ani, sura da tafi kowace sura girma ita ce Suratul Fatiha, ayat ta nawa? Bakwai. Allah ya yi wa annabi baiwa da ita, ce walqad atainaka sab'an min al-mathani. Abdullahi bin Abbas, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce na kalli tsarin Allah, na ga Allah yana son bakwai, yana son bakwai, kuma yana hihita bakwai cikin al'amuran shi. Shi yasa nake ganin daren Lailatul Qadr yana nan cikin dare na 27, ko kuma ana sauran kwana 7. Aga in aka ɗauka ana sauran kwana 7 Ramadan ya ƙare, kenan daren 23 ko? To Abdullahi bin Abbas ya ce shi yana tunanin baya wuce ɗaya cikin biyun nan, wannan daren yana nan wurin. Wasu daga cikin malamai sun kalli ita surar da aka yi zancen Lailatul Qadar a cikinta, kacokan ita ce Suratu Alqadr ko? Sai suka ga ita wannan sura kalmominta guda 30 ne gaba ɗaya, kuma sai Allah ya ce hiya a cikon kalma ta 27. Idan kalmominta guda 30 ne, amma inda aka ce hiya, a larabci menene hiya? Ita ce. Don haka kenan tunda Allah sai suka ce akwai nuni nan ciki, ko wani sirri da aka yi nuni, kamar an yi nunin cewa hiya ita ce. Kaga hiya ita ce kalma ta 27, hatta ta 28, matla ta 29, alfajir ta 30 daidai.
Sai zama dama da kalma 30 aka rubuta sura, kuma kalma ta 27 ita ce hiya. Kenan idza kanat hiya fa hiya hiya idan. Haka ce, don haka ita ce kawai. Don haka ‘yan uwa, yanda muke ganin mutane suna hitawa da yawa a cikin daren 27, to alheri. Kuma karka nisantar da cewa Allah yana iya game su gaba ɗaya da kyautatawan shi, da gafaran shi, da rahaman shi. Karka nisantar da haka nan, saboda tsarin Allah ba irin tsarin mutum bane. Yau inda a ce wani ne cikinmu abin yake ga hannun shi, ai kana ga da gangan ma zai ɗage ta, ko da an tabbatar ko inda wani ne tsarin yake ga hannun shi, yaga kuma mutane ba su hutawa sai ran 27, wallahi da sai ya wana su. Ana iya kai ta tun farkon ma Ramadan ko ce ni na san maganin ku. Wannan ɗan adam kenan. Amma shi wannan Allah ne, tsarin shi ba irin tsarin ɗan adam ba ne. Wallahi ko da sau ɗai ka huto ran 27 kaɗai, to kyautatawa Allah da rahamar Allah da jin ƙan Allah da tausayin Allah ya hi gaban a ce Allah ta'ala zai ma rowa wata falala daga cikin falalan shi, saboda shi mai abin ne. Istarziqillaha mimma fi khaza'inihi fa innamal amru bainal kafi wan nun. Shi Allah subhanahu wa ta'ala shine yace lahu maqalidus samawati wal ard yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir innahu bikulli shay'in alim. Lahu maqalidus samawati wal ard wallazina kafaru bi ayati llahi ulaika humul khasirun. Allah ta'ala walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Yanzu bari in ba da wani misali. Mu 'yan adam, ai cikinmu akwai wanda in an yi mashi wani abu ko an yi mai wani salo, duk rowan shi da rashin kirkin shi, irin wannan salon yana sa dole sai ya yi kirki. Misali, yanzu duk mutanen da suka huto, ka bar zancen al'ummar da ta huto duniya ko da ta huto cikin Nijar a wannan daren kaɗai, ka ɗauki jama'ar da ta huto cikin garin Maraɗi kaɗai a cikin wannan daren. Irin wannan jama'a da wannan gayyai da wannan al'ummai, cikinsu akwai DG na gidan ruwa da mataimakin shi, DG na gidan wuta, DG kai DG DG ba su lissahuwa ko? Cikinsu akwai limammai gaba ɗaya, akwai mahaddata Alƙur'ani, akwai dattawa, akwai samari, akwai yara, akwai mata. Ka kalli wannan al'ummai kaf, sai ka yi imagination. A ce gaba ɗayansu sun huto sun zo ƙofar gidan wani mutum guda ɗaya ne, ba mahalici ba Allah, mutum ɗan adam, sun zo ƙofar gidan wani, suka yi ta ƙwanƙwasa ƙofar shi, wani kai muke nema ka huto. Sai ya fito ya kalle su gaba ɗayansu, ya ga su liman ne da su deje da tsofaffin mutane da dattawan mutane. Me kuke bukata? Sai suka ce mashi muna da buƙatar abu guda ne, wata alfarma ce muke nema gare ka, ka yi mamu ita. Don Allah, ku tsammanin ku yanzu wannan jama'a da ta fito cikin garin Maraɗi ta je ta tunkari gidan mutum ɗaya, ta ƙwanƙwasa mashi ƙofa, ta gaya mashi buƙatocinta, wata alfarma ce kuma wanda abun ba ya ba komi bane shi a wajen shi, shine muke neman ka yi mamu tsakiyar dare. Sai ya koma ya ce ya kiya ba zai masa bago. Ai ina ga duk tsaurin kanshi, dirshin kirkin shi, dirshin kyautatawan shi, sai ya masu wannan alfarmai, ko ba haka nan bane? Wannan ɗan adam ne, zai masu abinda suke bukata, zai ba su. In wani abu suke so gare shi, zai yi ƙoƙarin ya ga ya ba su, ko saboda mi, ko saboda ganin waɗanda suka zo gaba ɗaya, kuma shi abin nan ba komi ba ne wajen shi. To idan ɗan adam kana imajinan ba yayyuwa a zo wajen shi da irin wannan gayyai, duka yi watsi da su ya ƙi ba su.
To ina ga Allah, walillahi masalul a'la. Yanzu kai a zatanka da kake ma Allah, saboda baka san Allah ba, kai kana zaton Allah zai kunyatar da irin wannan al'ummar, kai kana zaton Allah zai yi watsi da irin wannan jama'a ya ƙi basu. To wallahi tallahi, duk kyautatawanka Allah ya hika kyautatawa, duk tausayinka Allah ya hika tausayi, duk jin ƙanka Allah ya hika jin ƙai. Wato duk ganin ya kamata ka yi alfarma, ya kamata ka kau da kai, ya kamata ka bada, to shi Allah mai abin ne, shine mai tausayin da ya hi uwa da uba tausayin ɗa, saboda Allah ya hi uwa wadda ta haihe ka da uba tausayinka, shi yamma uwayen umarni da su kula da kai. Yusikumullahu fi auladikum. Saboda ni, saboda tausayin shi ya hi na uwa, shi yake ma uwa umarni cewa maza ta kula da kai, saboda kuma ya hi ka son. To yanzu sai mu tunkari Allah gaba ɗaya, muna da buƙata a wajen wanda ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Sannan kuma gaba ɗaya mu taɓe. To wallahi kar ka nisantar da cewa ko da sau ɗaya tal mutum ya fito daren 27, akwai yiwuwar rahamar Allah ta haɗe da shi, yalwar gafara ta Allah da rahamar shi da tausayin shi da jin ƙanshi yana iya samun shi shi ma. Kamance waɗanda suke yin zaune suna ambaton Allah, aka ce mutum ko wucewa ya zo yi kaɗai, in ya zauna tare da su cikin waɗanda ake gafarta ma suke samun kusancin Allah, in mala'iku sun kai rahoto tare da Allah ya hi su sani, sai su ce Allah akwai wane ba wannan naka mai sabo, shi ba ya cikin wannan jama'a, zowa yayi ya dan wuce kawai ya ce bari ya zauna shi ma, sai Allah ya ce walahu qad gafartu, har da shi shi ma na gafarta mashi. Ula'ika qaumun la yashqa bihim jalisu, saboda su waɗannan mutanen duk wanda ya zauna da su bai taɓewa. To in zamana wannan ya samu wannan kason, to ina ga wanda ya fito yayi haƙuri da kwanan shi, yayi haƙuri da duk buƙatar da yake ta jin daɗin kwana saboda ya kusanto Allah. Kai tsammanin ka da wautarka kana ganin sai Allah ya waci da shi ya ce a yawan ga sau ɗaya ne ya fito bai samu. A baka san Allah ba ne, kuma ka yi mai mummunan zato. Wallahi yana iya samun garaɓasa, yana iya samun shi ma kaso, amma sai dai saboda adalcin Allah kuma ba yayyuwa wanda ya yi dukkanin kwanukan yana ƙoƙari ka ce kana tsammanin daidai kake da shi, shi ma wannan in kana zaton daidai kake da shi to kai ma baka san Allah ba. In za ka fito sau ɗaya, wanda ya fito tun da Ramadan ya kama yake ta faɗi ka tashin ya samu kusancin Allah, kai kana ganin a daidai kuke, wallahi ka jahilci Allah. In kuma kai kana zaton Allah ba zai bashi ba saboda shi sau ɗaya ne ya fito, kai ma ka jahilci Allah. Kuma Allah bai son mummunan zato. Allah ya yi tayin kashedi game da amai mummunan zato. A suratul Al-Fath Allah ta'ala ya zargi munafikai da mushrikai, ya ce saboda mi? Saboda azzani na billahi dhanna saw, sun yi ma Allah mummunan zato. Haka Allah ta'ala a suratul Sad, Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, sai ya ce mi? Zalika dhannu allazina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar. Ai in kana zaton ma mutumin kirki da mutumin banza duk ɗai suke wajen Allah, ko kuma duk bugu guda Allah yake masu a rayuwar duniya da ta lahira, to kai mummunan zato ne kake ma Allah. Zalika dhannu allazina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar am naj'alu allazina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. A cikin wuta Allah yana faɗa ma 'yan wuta abin da yasa duk da ni Allah mai rahama ne, mai jin kai, mai tausayi, mai yahuwa, mai kau da kai, amma na kawo ku cikin wuta ina maku azaba, mummunan zato kuka yi mani. Wa zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Allah baya son mummunan zato, saboda haka kyautata ma Allah zato. In uwa wadda ta haihe da a ce uwanmu guda kafkin mu nan wurin, sai muka tashi tsakar dare muka kwankwasa mata ƙofa, muka ce mabukata gare mu, muka gai mata ta bamu, to in ta bamu fa ma zannukum bi rabbil alamin. Kuke zaton shi ubangijin talikai mai abin Don haka wato Allah shi yake da mahi ɗaukakar misali, mahi ƙololuwar misali. Saboda haka Allah yana son kyautata mai zato. Yana cikin kyautata ma Allah zato, mu yi ma Allah zaton cewa zai karɓi bayan shi, dukkanin bayan shi waɗanda suka fito suna da buƙatu daban-daban zuwa gare shi, Allah ta'ala zai karɓe su. ‘Yan uwa, ba lokaci ba ne na dogon bayani, amma abin da zan yi da rihewa da shi shine wai shi wannan daren na Lailatul Qadr, me yasa Allah ya hihita shi akan sauran darare? Ai aya Qur'ani tace Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ya hi wata 1000 ko? Wata 1000 ne aka lissawa aka ga ya kai kusan shekara 80 da ƙari ko? To ya hi shi aka ce ba daidai suke ba. Me yasa yake da wannan darajar? To in ka duba mu al'ummomin ko al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'umma ce wadda take da takaitacciyar rayuwa in kai kwamfare da sauran al'ummomi wanda suka wuce. 60, 70, ko ba haka nan ban? Da mutum ya kai 60 sai ga ana nuna shi cikin wanda sun jima duniya, sun jima kawai suna shana. Da mutum ya kai 70 sai ga shi da kanshi magani yake kamar bonus ce yake ci yanzu, ya gama kwantar shi kawai ko? Saboda to can al'ummomin da suka rayu kahin mu, akwai fa jama'ar da sai mutum ya yi shekara 1000 yana rayuwa, mutum ya yi shekara 500 yana ta kai kawo duniyan nan. Ka kalli Annabi Nuhu, Allah yana faɗa mamu shekarun wa'azin shi kaɗai. Ko aka ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 am. Shekara 1000 ba 50 yayi. To kamar ya fara wa'azin shekara nawa? Bayan an yi ruwan dufa na kuma ai bai mutu ba, ko baya cikin wanda aka hallaka. To amma Allah ya ce mama mun turo Annabi Nuhu ya yi shekara 1000 ba 50. Yanzu ka duba mutum ya yi rayuwa shekara 1000, don Allah kai yanzu ka zo ka yi shekara 70 ka ɗora ganin kai ka kai ƙarshen tsuha. To yanzu a ranar alkiyama in aka ɗauko cikin waɗancan al'ummomin masu shekara 1500 da nawa, sai aka zo a ce ma tun da aka halicce mu gaba ɗaya ibada muke, amma shekara 70 ce kai kana ibada. To shi wancan wanda Allah ba shekara 1000, in cikin dubun ya ɗauki 500 kaɗai yana ta ibada, sauran ya ɗan abun ga da su ka iya daidaituwa da shi a sakamakon ibada? Ba ka iya zama daidai da shi, ba yiwuwa ko? To saboda kuma Allah ya zaɓi wannan al'umma, ya ce ita ce mahihiciyar al'umma a wajen shi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Babu kwankwanto cewa wannan ita ce mahihiciyar al'umma. To amma kuma mahihiciyar al'umma da 'yan gajajjerun shekaru na rayuwa. To yaya za a yi don su samu su zo daidai ko su ɗara ma waɗancan? Kawai sai Allah ya azurta mu da wani dare wanda duk shekara yana maimaituwa, shi kuma wannan daren sai Allah ya ce ya he wata 1000 a wajen shi. Yau ka kaddara dattizo wanda Allah ya bashi shekara 70 a rayuwar shi, a ce shekara 40 ma duka bai yi hankali ba, bai fara neman Lailatul Qadar ba ko? Sai bayan shekara 40 ya fara yin hankali, ya ga duk shekara ya kamata ya dage, sai ya yi shekara 30 a rayuwar shi. Duka wannan shekarun 30 da ya yi, kowace shekara sai ya dace da Lailatul Qadar. Ibada shekara nawa kenan? Kowace shekara sai ya dace da ibada ta shekara 83 da wasu 'yan batsatsa. Shekara 83 uku sau 30. Kaga kenan in aka duba kuma ga wasu bonus bonus na daban ban da ma wannan na Ramadana da yake samu. Yanzu nan sai ya habire kai mai shekara 1000 sai ta yi. Kai da kai shekara 1000 kana rayuwa, da shi da ya 70 ko 60, sai zamana yanzu Allah ya ba shi wani bonus wanda ba za ka iya zozawa da shi ba, saboda zaɓi na Allah da kuma hihita wannan al'umma. Alherorin Allah yawa gare su. In Allah ya rihe ma wata ƙofa sai ya buɗa ma wata. Saboda haka muna ma Allah ta'ala godiya da ya sanya mu cikin al'ummomin, cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma musamman ya sanya mu cikin musulmi, kuma musamman ma ya azurta mu da Lahiya da ƙoshin lahiya har muka samu damar tsayuwa a cikin wannan dare mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da dukkanin alkhairan da ke da kwai cikin wannan wata mai albarka. Albarkoki da Allah yake bulalawa, yake sakowa a cikin wannan wata na Ramadan, Allah ta'ala ya sa mun samu kaso mai tsoka a ciki. Gafara da Allah yake yi ma bayan shi a cikin wannan wata, Allah ta'ala ya sa da mu cikin wanda suka samu wannan gafara. Dukkanin wani alheri da Allah yake rarrabawa ga bayan shi, Allah ta'ala ya ba mu babban kaso a ciki da rahamar shi. Wala haula wala quwwata illa billah.